Yana tare mu rubutu ba. Wannan ba zai ɗagu ba? Baya ɗaguwa ne? Na tare mu rubutu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا ومولانا محمد بن عبد الله قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, yau muna almuru na Talata, 7 ga watan Dulqa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau shekara 1443, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 6 miladiya shekara 2022. A ci gaba da karatunmu na littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din na Sheikhul Allama Al-Imam Abdurrahman ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wadda muka saba gabatarwa wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi. Muna karatu a cikin Kitabul Hajji. Majalisinmu na biyu da ya gabata mun fara karatu a cikin hadithin Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhuma, wanda yake ba mu labarin fitar hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 10 bayan hijira. Gabanin nan ya ba mu labari cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zauna a garin Madina bayan hijira shekara 9 bai yi aikin hajji ba. Mun yi bayani a kai a majalisin da ya gabata daidai gwargwado. Za mu ci gaba da faɗin Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu anhu, thumma adhana fin nasi fil ashirati. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni aka shelanta a cikin mutane a shekara ta 10. Kamar yadda ya gabata, shekara ta 9, zance mai inganci, umarni da aikin hajji ya riga ya sauka. Gabanin nan, gabanin shekara ta 9, ka iya cewa ba ma'ana a wajabta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin hajji, saboda ɗakin Ka'aba ba a hannunsa yake ba. Ya nemi ya umra ma aka hana shi kuma bata yiwu ba. Balle a ce an ɗora masa wajibi na aikin hajji a wurin da ba zai iya zuwa ya idda ba, sai ya zama taklifu ma la yutaq, sai ya zama an ɗora masa abin da ba zai yiwu ba. Wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kuma Allah baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Don haka gabanin shekara ta 9 Makka ba masaka tsinke na masu imani. Amma a shekara ta 8 da Allah maɗaukakin sarki ya nufashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka, ya ba da umarni an tsaida aikin hajji. Shekara ta 9 ya ba da umarni an tsaida aikin hajji da jagorancin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. To amma duka waɗannan aikin hajji guda biyu da aka yi, shekara ta 8 da shekara ta 9, aikin hajji ne da cikin mahajjatan akwai mushrikai, akwai kuma ayyuka irin na jahiliya kamar yin ɗawafi da tsiraici. Irin wannan lamari kuwa ko irin wannan taro bai dace a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cuɗanya a ciki ba, musamman shi aikinsa abun koyi ne. Tunda ko ya zama abun koyi, To kamar za a ce wata tangarɗa ce ayyukan za su fuskanta idan aka ce ga waɗansu masu abin da suka ga dama, su ma tare da su ake yi. Wannan zai iya sabbaba wani ma ya kwafi wani aikin a wajen wani, ta iya yiwa a wanzar da wani mummunan aiki daga cikin ayyukan. Akwai buƙatar ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi ne da tawagarsa zallan masu imani, babu sofa ne na mai wani ra'ayi daban wanda ya saba wa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a ce idan za a yi aikin hajji, shine zai jagoranci wannan aikin hajji, shine mai ba da umarni, shi kaɗai ne mai hanawa. Duk wani mai aiki da aikinsa yake yi, duk wani mai faɗa da faɗarsa yake faɗa, zai sa a yi, zai kuma hana a bari. To wannan shine aikin hajji mai tsafta wadda za a samu cikakken karatu, babu tangarɗa a cikinsa. To hakan bai samu ba shekara ta 9, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki Sayyidina Ali a bayan Sayyidina Abubakar ya fita da mahajjata sun yi nisa. Sai Allah ta'ala ya saukar da ayoyi daga cikin suratu Bara'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Sayyidina Ali ya bi sawun Abubakar, ya sanar da shi ga sabon dokoki, ga kuma umarni da Allah ya yi cewa bayan wannan shekara a yi shela a wajen aikin hajji, daga bana kar mushriki ya sake dawo aikin hajji, daga bana kar wani ya sake ɗawafi tsirara. Annabi alaihi salatu wassalam ya aiki Sayyidina Aliyu da wannan sako, kuma aka je aka isar. Kuma wannan shine abin da ya faru a shekara ta 10. Ana kyautata zaton wato aikin hajji ya tsaftata, farfajiya ta Ka'aba ta yi tsarki, ta zama farfajiyar musulunci. Ba umarni sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba aiki sai nasa. Don haka Annabi tsira da amincin Allah subhanahu gare shi ya ba da shela a cikin mutane a shekara ta 10 cewa zai yi aikin hajji. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hajjun, cewa lallai bana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Alhaji ne. A hajjun shine Alhaji. Abinda Alhaji yake nufi shine mai yin aikin hajji. Amma wanda ya riga ya aikin hajji ya kammala ya koma gida, to idan an ce masa Alhaji, to ba dai a Larabci ba, sai dai da Hausa. Da Hausa kuma ban san me suke nufi da shi ba, amma dai a Larabci alhaju yana nufin mai aikin hajji ko wanda zai yi aikin hajji. Yanzu duk wanda ya biya kuɗi aka yi masa allura da ta corona da ta ko menene ma, ya tabbata ya cika fom zai tafi, za a iya ce masa alhaju, ma'ana wanda wato al'amuransa sun kankama, sun kankama, shi za a iya kiransa mai aikin hajji. Shi yasa idan ka je ka can za ka ji ma'aikata kowa ce masa suke ci haji, haji suke cewa kowa haji, haji. In za su yi magana ka ba su wuri ko za tunda ba su san sunanka ba, to amma tunda kai mahajjaci ne sunanka Hajj, za ka an ce haji, haji, to za ka gane cewa da kai ake. To amma bayan an kammala, to ba shi da ma'ana sunan a ci gaba da cewa mutum Alhaji. Amma al'ada ta Hausawa ta hukunta haka ya zama suna na girmamawa ga duk wanda ya je aikin hajji. To wannan al'ada ce, ba abin da za mu ce a kanta tunda ba sabon Allah ba ne. Sai dai idan mutum ya ƙudura a ransa cewa idan ba a faɗa masa ba za a yi rigima da shi, za a yi ɗauki ba daɗi in ba ce masa Alhaji ba, to yanzu wannan shi ya samu matsala a niyyarsa, sai a hana masa alhajin ma saboda a ladabtar da shi kar ya cutar da wato niyyarsa. Sai aka sanya shela cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hajjun, wato bana zai yi aikin hajji. Faqadimal madinata basharun kathirun, sai mutane da yawa suka shigo Madina. Kadima, suka zo suka taho Madina, mutane da yawa. Kulluhum yaltamisu an ya'tamma bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kowanne cikinsu yana fafutukar ya cika aiki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya'mala mithlahu, Kuma ya yi aiki irin aikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa kharajna ma'ahu, sai muka fita, inji Jabir. Wato nan ya ba mu labarin da aka yi shela, wannan shelar ta yi sanadin bulbulowan jama'a ta garuruwa da ƙauyuka da dama. Kowa burinsa a ce ya cika aiki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa burinsa ya aiki yana kwafan na annabi alaihi salatu wasallam. Babu ko shakka ba a sake wani aikin hajji da ya kai wannan daraja ba. Aikin hajjin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranta, yayi aiki ana gani ana aiki da aikinsa, yana faɗa ana faɗa da faɗinsa, ana cika ayyuka da shi, ya ja mutane sallah. To wannan aiki ba a sake wani aikin hajji mai daraja da alfarma kamar sa ba. Saboda girman alfarmar wannan aikin hajji, shi yasa har annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ainihin wato kwadaitar da wasu ayyuka, sai ya ce kamar aikin hajji ne tare da shi, kamar umra a Ramadan. Manzon Allah sallama yake cewa umra a watan Ramalana tana daidai da aikin hajji tare da ni. To kaga cewa aikin hajji tare da ni yana nuna me? Yana nuna aikin hajji ne na musamman da ya sha bamban da sauran ayyukan hajji. To ita ma umra a Ramadan ɗin za a ba wa mutum wato lada ne kwatankwacin ladan aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a aikace ba iri ɗaya ba ne ba. An gane ko? A aikace ba iri ɗaya ba ne ba, darajar ba iri ɗaya bace ba, amma in Allah ya ga dama ya ba da ladan irinsa, zai ba da ladan irinsa. Don haka kowa yana kwaɗayin a ce fafutukarsa ya yi aiki tare da annabi alaihi salatu wasalam, ya yi koyi da shi. To yanzu mu sanya abun a faifai, mu kalli cewa Madina ta ɗau harama, an yi gangami, jama'a sun taru. Ka kaddara cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama shiryawa, wala Allah wasu sun zo sun kwana biyu, sun kwan uku suna jiran annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama shiryawa. An gama shiryawa, an gama kintsawa, an yi harama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita tare da wannan tawaga ta sahabbai. Shine fa kharajna ma'ahu, sai muka fita tare da shi, hatta ataina dhul hulaifata, har sai da muka je wani guri da ake ce masa Dhul Hulaifa. Dhul Hulaifa wani guri ne wanda yake wajen garin Madina akan hanyar tafiya Makka, wanda wannan wuri nan ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi iyaka, wato wajen ɗaukan harama ga wanda ya bullo daga Madina da kuma yankin Madina. To an tafi, an kama hanya, an je zuwa wannan waje Zulhulaifa, wadda nan ne ake cewa miƙati, madakata, matsaya da za a ɗauki harama ta wannan aiki mai mahimmanci. To ana nan a Zulhulaifa, fawaladat Asma'u bintu Umais, sai wata mata Asma'u bintu Umais, matar Sayyiduna Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sai ta haifu, ta haifi Muhammad ibn Abi Bakrin, sai ta haifi Muhammadu ɗan gidan Abubakar. Sayyiduna Abubakar yana da ɗa mai suna Muhammad. To shi an haife shi a wannan waje. An fita za a tafi hajji, lokacin ba a hana masu ciki zuwa aikin hajji. Fa arsalat ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta aika zuwa wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kaifa asna'u, yaya zan yi? Ka kaddara ita mace ce tana cikin tawagar mata, amma ga muharramanta nan, ga mijinta. Don haka tana da 'yan saƙo zuwa wajen annabi alaihi salatu wasallam. Bayan ta haihu, an yanke cibi, an gyara yaro. To yanzu matsalar ta shine an fito za a tafi aikin hajji ne. Shin ta koma gida ne ko kuma akwai wata mafita, tunda yanzu ta shiga jego, kuma mai jego galibi tana zub da jini na nifasi. Jinin nifasi kuma yana fidda mace daga tsarki. Don haka yanzu tana da buƙatar ta san matsayinta.
Shin wannan aikin zai yiwu ta ci gaba a haka a cikin jego, ko ba zai yiwu ba? Kaifa asna'u, ya ma'aikin Allah, a tambaya mini shi, yaya ya kamata na yi? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, igtasili wastathfiri bi thawbin wa ahrimi. Sai mayar mata da amsa cewa ku sanar da ita ki yi wanka, wastathfiri, ki kunzugu, bi thawbin, da tufafi, auduga fat na wadda mata suke amfani da shi yanzu kenan ko yawa, ki kunzugu da tsumma, wa ahrimi, ki ɗau harama. To anan idan mun kula, Annabi alaihi salatu wassalam bai dakatar da ita daga aikin hajji ba, amma ya umarce ta da yin wanka. Wani irin wanka ne wannan? Ba zai zama wankan nifasi ba, domin tana cikin nifasi, sai dai wankan ɗaukan harama. To ashe wankan ɗaukan harama ba wankan tsarki ba ne, domin inda wankan tsarki ne ba zai mata amfani ba, tunda ba ta da tsarki. Kamar mai janaba ce haila ta zo mata, in ta yi wankan janaba a cikin haila, wankan ba zai mata amfani ba, domin ai wanka ne na tsarki, kuma tsarki ba zai samu ba, so ba zai mata amfani ba. Jama'a, an fahimta? Da haka yanzu wannan wankan na harama wanka ne na harama, ba na tsarki ba. Mu fahimta, kamar yadda ya gabata da muka zo magana akan wanka wankan nan a wannan littafin, mun yi magana akan bambancin wannan wankan na ibada. Wankan ibada sun kasu kashe biyu: akwai wankan tsarki, akwai wanka na sababi na wani abu. Wankan tsarki kamar wankan janaba, wankan haila, wankan nifasi, waɗannan wankan tsarki ne. Amma wankan juma'a, wankan idi, wankan harama, waɗannan su kuma wanka ne na ibada, sanadinsu faruwar wani abu: juma'a, idi, harama. To da zarar wannan munasaba ta zo, to wannan wanka an shar'anta shi. Kuma galibi waɗannan wankan wanda ba na tsarki ba, zance mai inganci ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne. Irin wannan wanka kuma wanda ba na tsarki ba, kamar yadda muke gani a wannan hadisin, tana cikin nifasi amma aka ce ta yi shi. Wannan yana nuna cewa shi irin wannan wanka, wato buƙatar shine a tsaftace jiki, a kyautata fata. So ko da a ce mutum ya yi shi da ruwa mai tsarki, ko da ba mai tsarkakewa ba ne, a ce ya yi shi da sabulu, babu komai. Wankan juma'a, idan mutum ya yi wankan juma'a da niyyar wanka, ya yi shi da sabulu, ba komai. Ko ya yi wankan idi da soso da sabulu, ba komai, da niyyar wankan idi. Ko ya yi wannan wankan na harama da soso da sabulu da niyyar wankan harama, ba komai, ya yi. Ba sai lallai ya yi shi irin wankan janaba ba, a samo ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, a fara da wanke al'aura, sannan a wanke gaban alwala, sannan a wanke tsagin dama, sannan a wanke tsagin hagu, sannan a wanke kai sau uku, sannan a yi kaza, a yi kaza. Wannan ko da bai bi wannan tsarin ba, kawai zo yadda ya saba wankansa na tafiya shago, ko wankansa na tafiya kasuwa, ko na tafiya ofis, ya yi shi da niyyar wankan juma'a ko wankan idi ko wankan harama, ya yi a matsayin wanka na ibada. Jama'a, an gane me bambancin su? Saboda shi wannan ba tsarki ake buƙata ba, shi wannan biyayya ake buƙata ta tsaftace jiki da kyautata fata. Jama'a, an fahimta? Yawa. Don haka to akwai wani katon bambanci a tsakaninsu kuma. Shi wancan na tsarki, kun ga ana buƙatar ruwan ya zama mai tsarki, mai tsarkakewa. Sannan sunna ce a bi da shi waɗannan matakan na wanka. Shi ma ko da ba a bi waɗannan matakan ba, matuƙar an game jiki da ruwa, to an sauke wajibi, wanka yayi kuma tsarki ya samu. Amma idan wankan na janaba ne, ko na haila ne, ko na nifasi ne, da zaran an kammala shi to an samu tsarki.
Don haka wannan wankan ya ishi mai shi ya yi sallah ko da bai yi alwala ba. Wannan karatun ya wuce, mun yi shi. To amma wannan wankan shi kuma na Juma'a ko na Idi ko na harama, tunda ba wankan tsarki ba ne ba, to fa idan mutum ya yi shi ba zai ishe shi a matsayin alwala ba. An gane? Saboda ba wai ya kawar masa hadasi ba ne. Shi wancan wanka na janaba ko na haila ko nifasi ya kawar masa hadasi ne. Shi kuma wannan wanka na Juma'a ko na Idi ko na harama ba hadasi ya kawar masa ba. Tunda ba hadasi ya kawar masa ba, to ba shi ne a ƙashin kansa zai yi amfani da shi ya yi sallah ba. A nan kuma akwai buƙatar sai ya yi alwala ta yin sallah. Wani daga cikin babban bambancin da ke tsakaninsu. To amma kuma kana da damar ka yi shi da soso da sabulu kuma, da kuma niyyar wannan wankan na Juma'a. To kun ga wannan matar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato umarce ta da yin wannan wanka na harama. Za mu fahimci cewa kenan ɗaukan harama na hajji ko na umra wato yana daga cikin ladubba, ma irga cikin ladubba, ba rukuni ba ne, ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne, amma yana daga ladubba na ɗaukan harama. Ka iya cewa sunnoni na ɗaukan harama yin wanka, amma idan ba a yi wankan ba, ba zai hana harama ta ɗauku ba. To amma wannan wankan sunna ce ta Manzo sallallahu alaihi wasallama, gashi har ya umarci ma mai jinin nifasi da ta yi wannan wanka na ɗaukan harama, shine iktasili, ki wanka, wastathfiri bi thawbin, ki kunzugu da tufafi. Wannan kuwa domin wato a kare kanta daga yaduwar jini a jikinta, tunda tana nifasi akwai buƙatar ta yi kunzugu saboda kar jini ya bata mata jiki, ya cutar da ita har ya cutar da wani. Wannan ababi ne na tsafta, an gane ko? Ababi ne na tsafta. Wa ahrimi, sai ki ɗauki harama. Wannan yana nuna kenan rashin tsarki baya hana ɗaukan harama. Mai janaba zai iya ɗaukan harama, mai haila za ta iya ɗaukan harama, mai nifasi za ta iya ɗaukan harama. Ba sharaɗi ba ne tsarki a ɗaukan harama, domin inda sharaɗi ne to da ba zai mata umarnin ɗaukan harama a halin biki ba. Sai ya ce ki ɗauki harama a hakan da bikin. Wannan ya nuna cewa a kenan zai iya yiwuwa mace mai biki, mai jinin nifasi, jinin ta ya ɗauke mata a ƙasa da kwana 40. Idan jini ya ɗauke a ƙasa da kwana 40 kuma, to ya matuƙar ya zo da alamar ɗaukewa, to ya ƙare kenan, ya gama. Don haka ita 40 ɗinta ta ƙare. Mutanenmu a al'adance suna kuskure, sai suna ɗauka cewa idan mace ta haifu to dole sai ta yi zaman kwana 40 ba ta sallah, sai ta yi zaman kwana 40 tsakaninta da mijinta babu alaƙa, sai ta yi zaman kwana 40 kaza, kwana 40 kaza. Aka jijjingina hukunce-hukunce da kwana 40. An kuskure fahimtar shari'a. Kwana 40 ba dole ba ne, ba kuma lallai ba ne a same su, ya danganta daga mace zuwa mace. Mafi nisan bikin kwana 40, zai iya wucewa ya zarce tafi kwana 40, amma yana iya tsayawa kafin kwana 40. Wasu ma sati ɗaya ne, wasu kwana 10, wasu sati 2, wata kwana 30 da wani abu ya ɗauki. Wasu kuma yakan yi garaje ya haura 40 ɗin ma ya tafi da biyu ko da uku ko wani makamancin haka. To kaga idan ana cewa 40, ana magana ne akan galibin abin da yake faruwa da mata kwana 40. Amma fa duk wadda jininta ya tsaya mata kafin kwana 40 ta samu tsarki. Idan a Ramadan ne za ta ci gaba da azumi, za ta ci gaba da sallah, kuma ba abin da zai hana ta koma wa mijinta ko mijinta ya koma mata, matuƙar ba da cuta ba. Don haka ya kamata a bambance wannan kwana 40 ɗin na al'ada A fahimta cewa in dai da ma'anar shari'a ne, to kwanakin jini ne ake nufi. Ba wasu hukunce-hukunce da shari'a ta jingina da kwana 40 in ban da jini idan ya kai. Kuma shi ɗin ma mata su fahimta, ba 40 ɗin haifuwa ake irgawa ba, 40 ɗin jini ake irgawa. Wannan ma kwanan nan na yi magana a kai. 40 ɗin jini ake irgawa, ba 40 ɗin haifuwa ba, saboda ita ma matsala ce da mata suke yawan faɗawa a ciki. Sai su riƙa lissafa kawai kwanakin haifuwa, da ranar da jini yake nan da ranar da jini baya nan, duk sai a irga ana neman 40. Idan jini ya ɗauke kwana 2 ko kwana 3, za a cire wayannan kwanakin daga kwana 40. Za a haɗa kwanakin da aka ga jini ne ana irga 40. So da haka ne za a tattara kwana 40. Ga wacce jininta bai tsaya mata da wuri ba, to waɗannan kwanakin za ta riƙa tattarawa. Ranakun da bata ga jini ba za ta cire su a lissafin kwana 40. So za ta iya samun kanta ta yi kwana 40 da haifuwa, amma 40 ɗin jini ba su gama ba, saboda ta cire wasu kwanaki da jinin bai zo ba a cikinsu daga 40 ɗin haifuwa. Allahu ta'ala alam. Abin da ya sa na zo da wannan zance a nan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Asma'u bintu Umais, ki ɗauki harama. To idan ta ɗauki harama, za mu zo mu karanta a nan gaba, ai kuwa me mara tsarki baya ɗawafi, ko namiji ko mace, kuma bai yiwa aikin hajji sai da ɗawafi, bai yiwa aikin hajji sai da ɗawafi, kuma mara tsarki baya ɗawafi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta ɗauki harama saboda akwai yiwuwar da kowane lokaci jini ya ɗauke mata ta yi ɗawafinta. Duk sauran ayyuka na hajji mara tsarki zai iya yi, amma ɗawafi ne ba zai yiwu ba sai da tsarki. So akwai yiwuwar jini zai ɗauke mata ta yi ɗawafinta, don haka yanzu ba za a ce ta koma gida ba, ta zo a tafi ta ɗauki harama, zai yiwu. Kuma hakan ɗin sai ta yiwu, domin a lissafin tafiyar manzon Allah sallama da tafiyarsa da isarsa Makka da aikin hajjin zuwa ran da ya juyo, kwana 19 ne zuwa 20. Kwana 19 ne zuwa 20. To kaga ana maganar ya fita 25 ko da shida ga watan Dhulqa'ada, kwana 4 ko 5 ya rage a Dhulhijja. Ya juyo kuma da asuba 14 ga watan Dhulhijja, da asuba 14 ga watan Dhulhijja, kuma an juyo har da Asma'u bintu Umais. Kaga in ka tattara kwanakin ka kaddara su kwana 20, to zai zama kenan a wa'annan kwana 20 ɗin har bikinta ya tsaya, har ta yi ɗawafinta, kuma da ita aka juyo aka dawo. To yana iya yiwuwa mai biki jini ya ɗauke mata kafin kwana 40. To Jabir sai ya ci gaba da cewa, fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil masjidi, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yayi sallah a cikin masallaci. Wannan abin da yake nuna mana wato sallar ɗaukan harama. Ɗaukan harama yana da wanka, yana da sallah, amma duk cikin ladubba ne. Ma'ana idan ba a yi su ba, ba zai cutar da haramar ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sallah a cikin masallaci. Wasu suka ce sallar alfijir ne, wasu suka ce a raka'o'i biyu yayi na ainihin wato na ɗaukan harama. Thumma rakibal qaswa'a, sannan sai ya hau taguwar shi. Alqaswa dabba ta macen raƙumi da Annabi sallama ke hawa wacce aikin hajji a kanta, ana ce mata alƙaswa. Ba wai kowace taguwa ce mai suna alƙaswa ba, ita ta Annabi ne sallama wadda ya aikin hajji a kanta ake ce mata alƙaswa. Sannan sai ya hau wannan taguwa alƙaswa, hatta idastawat bihi naqatuhu, har sai da wannan taguwar tasa ta daidaita da shi alal baida'i, a wani fili da ake cewa albaida'u. Fili ne da Ka ɗan gota daga Dhulhulaifa. A wancan lokacin akwai wato sahara mai girma. To a wannan sahara Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya akan wannan taguwa tasa, sauran sahabbai duka wanda ya fito da su sun taru sun hallara. Shine lokacin da ta tsaya da shi a wannan sahara da ake cewa Albaida, a hallabi tauhidi. A lokacin sai ya kururuwa da kalmar tauhidi: labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan akan wannan taguwa sai kururuwa da kalmar tauhidi. Mecece kalmar tauhidi? Labbaika Allahumma labbaika, amsawarka ya Allah, amsawarka. Labbaika la sharika laka labbaika, amsawarka baka da abokin tarayya, amsawarka. Innal hamda, lallai dukkan godiya, wan ni'mata laka, da kuma dukkan ni'ima naka ne, wal mulka, haka dukkan mulki ma naka ne, la sharika laka, baka da abokin tarayya. Wannan haka aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin ya karato, kuma sahabbai daga wannan lokacin wato sun fara ɗaukan karatuttuka kenan. Domin wannan an saba ji ana yin aikin hajji da makamanciyar wannan kalmar a jahiliya. Abinda suke faɗa: labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikan saghiran huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Haka suke faɗa. To wannan haka aka saba a jahiliya ake, amma wannan talbiya ta shirka ce, ba ta tauhidi ba. Shi yasa ana aka ce ahalla bit tauhidi, sai kururuwa da kalmar tauhidi, ba irin wacce ta jahiliya ta shirka ba. Domin abin da su suke faɗa: labbaika Allahumma labbaika, amsawarka ya Allah, amsawarka, labbaika la sharika laka, amsawarka baka da abokin tarayya, illa sharikan, sai dan wani abokin tarayya, saghiran a wajen wasu, wato dan ƙarami, huwa laka, shi ma naka ne, tamlikuhu wa ma malaka, da shi da abin da ya mallaka du mallakar ka ne, wato kaya da kai, kai da kaya duk mallakar. Saboda su a lokacin jahiliya wai ba hali a raba su da wani abu da suka ta'allaka da shi, sun riƙe shi a matsayin wani mai kusantar da su zuwa ga Allah, wani ƙaramin Allah haka. Su ba za su iya rayuwa ba wani Allah da suke gani a gabansu ba, wanda zai riƙa isar da su zuwa ga babban Allah. To akwai wani ɗan dutsen su Hubal da suke cewa Hubal, da suke cewa Hubal. To wannan dutsen na Hubal da suke bautawa, wai shi suke nufi shine ɗan ƙaramin abun bautar. Wa amma shi ma na Allah ne, saboda suna ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wai ai ba wai bauta masa suke ba, suna yi ne don ya kusantar da su zuwa ga Allah. To amma Allah subhanahu wataala baya rena shirka. Duk tarayya Allah baya rena ta. Duk kankantar abin da aka hada shi da Allah, Allah madaukakin sarki ba zai lamunta ba. Duk girman matsayin wanda aka tara shi da shi a wajen Allah, Allah ba zai lamunci haka ba. Allah bai yadda da shirka ba, ko wani miskala zarratin. Don haka sai suke irin wannan talbiya ta shirka. To sai kwatsam a wannan sahara sai aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kururuwa da wannan sabuwar kalma, an gyara ta, ta koma ta tauhidi: labbaika la sharika laka labbaika, baka da abokin tarayya, amsawarka kwata-kwata babu. Su sai su ce la sharika laka illa sharikan huwa laka. A shi sai ya ce la sharika laka labbaika, amsawarka baka da abokin tarayya, an cire gaba ɗaya. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Aka sake karewa, ticewa da baka da abokin tarayya. Sahabbai sai suka ji, sai suka ɗiba wannan kururuwar. To wannan tahalili da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shi ake cewa talbiya ga mai umara ko mai aikin hajji. Lokacin ɗaukan harama, to dole ne mai umara ko mai aikin hajji ya zo da wannan.
Wa in kana ba kuma shine ɗaukan harama ba. Ɗaukan harama kuma za mu zo mu karanta shi nan gaba, ya danganta da irin aikin da zai yi. Idan umra zai yi, sai ce labbaika umratan ko labbaika Allahumma umratan. Idan hajji ne, labbaika Allahumma hajjan. Wannan idan ya faɗi wannan shine ya ɗauki haramar aikin da zai yi. To yana faɗa kuma sai ya biyo baya da wannan kalmar ta tauhidi ta talbiya, dole ne. Misalin ya ce labbaik Allahumma umratan, sai ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. To daga nan kuma sai a ci gaba, an riga an ɗauki harama. A nan Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu ya ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan kururuwa ne lokacin da taguwarsa ta daidaita da shi a saharar Baida. Yana kan taguwa ya yi wannan ainihin wato a talbiya, a iya cewa ya ɗauki harama. Wannan ya haifar da saɓani har tsakanin sahabbai. Yaushe ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki haramarsa ta hajji a wannan tafiyar da ake yi? Shi dai Jabir mai karanto mana wannan dogon hadisin ya ce lokacin da taguwarsa ta daidaita da shi a saharar Baida'u, lokacin ya faɗa akan taguwa. Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ji kansa da rahama, radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma ya ce manzon Allah sallama ya ɗauki harama ne a wurin da ya yi sallah, a nan cikin masallaci da ya raka'a biyu, a nan ya ɗauki harama, sun ji Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Abbas ya ce manzon Allah sallama ya ɗauki haramarsa ne lokacin da ya hau taguwarsa. Don haka lokutan sun zama uku: da mai cewa gurin sallah, da mai cewa lokacin da aka hau taguwa, da mai cewa sai da aka je sahara. To amma malamai magada annabawa sai suka tattara fahimtar guda uku gaba ɗaya, suka ce wannan ai duk ba matsala, mu haɗe su gaba ɗaya. Za mu ɗauki na Abdullahi ɗan Umar domin shi ya buɗe wuta har ya ce duk wanda ya ce muku manzo Allah sallama ya ɗauki harama ne a saharar Baida'u ya yi ƙarya, ya ɗau harama ne a wurin da ya yi sallah. Malamai suka ce to zai yiwu duk mu haɗe su su uku. Ya ɗauki harama a gurin da ya yi sallah, da ya hau abin hawa ya maimaita, da aka je sahara ya maimaita. Ba don komai ba, a matsayinsa na jagora al'amari ne mai muhimmanci kuma mai hatsari. Wannan ɗaukan haramar da kuke gani yana da hatsari. Shi jagora ne kuma akwai tawaga. Tawagar da yake tafiya da ita ta kusa mutum 100,000. Daga baya yana tafiya wasu sun hallara, Ali bin Abi Talib ma ya tafo da wasu daga Yaman, an haɗu a Makka, tawaga ta ƙaru ta haura 100,000. Don haka akwai jama'a. Idan a wurin da ya raka'a biyu ne kaɗai ya yi harama, mutum nawa za su ji shi? Da haka a matsayinsa na mai koyarwa sai ya ga akwai buƙatar idan ya hau taguwa ya maimaita kowa ya ji. A matsayinsa na mai koyarwa akwai buƙatar idan aka samu sarari wurin da zai ɗauki mutane da yawa domin 'yan suku-suku, domin wani lokacin da za a hau abin hawa ma yana can yana shan ruwa, wani kuma yana can yana tsinkan mangwaro. Don haka lokacin da aka sahara ta haɗa su, bari ya sake kururuwa domin wanda ya suku-suku bai yi ba ya yi, wanda ya manta ya tuna. Jama'a an gane? Don haka maimaitawa kenan yayi ta yi saboda muhimmancin ɗaukan haramar da kuma hatsarin manta ta ko barinta. Domin za mu zo mu karanta nan gaba, ita haramar nan rukuni ne cikin rukunan aikin. Sannan za mu zo mu karanta shi wannan wurin da aka tsaya aka yi wanka aka yi sallah aka ɗauki harama. Dole ne mutum ya tabbatar da ya ɗauki harama a wajen, kar ya ƙetare. Idan ya ƙetare wajen bai ɗauki harama ba, to sai ya fanshi wannan wajibin da ya bari ta hanyar zub da jini, yanka dabba.
Jama'a, an gane? Za mu zo mu karanta nan gaba. Ina so ku sawwara wato girman muhimmancin abin ta yadda zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta maimaita shi. So lokacin da aka je Sahara za a tafi, ka iya cewa Saharar Baida'u tana ɗaukan hukuncin Zulhulaifa, ba a riga an wuce wajen ba. Don haka saboda 'yan suku-suku da masu sakaci, lalle akwai buƙatar a sake kururuwa domin kar wani ya manta, kar an bar wani a baya, saboda idan an ƙetare nan an kama hanya, to fa wanda bai yi ba abin ya wuce shi. Shin zai iya dawowa ya ɗauka ya iso su a hanya? Saɓani ne tsakanin malamai. Wasu suna ganin in ya riga ya wuce bai yi ba, ko ya dawo ya dawo a banza, sai ya yi fansa. Wasu suna ganin a'a, idan ya dawo ya ɗauka ya tafi to shi kenan. To amma akwai yiwuwar wani ba zai iya dawowan ba, ba zai tuna ba sai an je wurin da ba hali ya dawo. Don haka za mu ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maimaita ɗaukan harama a lokacin da ya hau taguwarsa da kuma lokacin da ya je Saharar Baida, amma ya fara ɗaukan harama tun lokacin da ya idar da sallah. Wannan kuma yana nuna maka halaccin kai Alhaji ka ɗauki harama a wurin sallah, ka ɗauki harama bayan an shiga mota, ka ɗauki harama bayan mota ta fara tafiya, du ya halatta. Amma kar a bar Zulhulaifa baka ɗauki harama ba, kar a bar wurin ɗaukan harama baka ɗauki harama ba, kar a bar wurin ɗaukan harama baki ɗauki harama ba. Jama'a, an gane? Yawwa. Jabir ya ce wa ahallan nasu bi hadha alladhi yuhilluna bihi, falam yarudda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihim shay'an minhu, wa lazima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam talbiyatahu. Jabir ya ce wa ahallan nasu bi hadha alladhi yuhilluna bihi, mutane kuma suka yi kururuwa su ma da irin wannan talbiyar da suka saba suke yi. Nan yana nuni ne zuwa ga talbiyar da aka ji sahabbai suna yi daban-daban. Wato a lokacin da Annabi sallama ya yi wannan talbiya, ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sahabbai da suka ji sai suka ɗiba. Wasu suna yin irin nasa, wasu kuma suna yin wani daban. Labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayka wash sharru laysa ilayka, da sauran abubuwan da aka rawaito suke faɗa. Labbaika haqqan haqqan ta'abbudan wa riqqan, labbaika innal Aisha aishul akhirah, labbaika war ragba'u ilayka wal amal. Haka kowa yana ta faɗa. Jabir ya ce falam yarudda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alaihim minhum shay'an, minhu shay'an. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana komai daga cikin abin da suke faɗa ba, bai maida musu abin da wani abu na daga abin da suke faɗa ba, saboda duka abin da suke faɗa tunda ba shirka, ba shirka a ciki, kuma duka suna faɗan abin da Allah ya cancance shi ne na girma da ƙasaita. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ba su. Ai kamar salati ne, in baka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim har ƙarshe ba, kace Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kayi salati. Sallallahu alaihi wa sallam, kayi salati. Lafazi ne na salati. Don haka ga wadda aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ya fi falala, amma ga wanda aka ji sahabbai suna yi in ta kama, magabata suna yi in ta kama, to shi ma salati ne, wanda ya yi shi ya yi salati. Ba a lazamta cewa sai wannan salatin ne kadai salati ba, in mutum ya yi wani bai yi ba, a'a, ba a lazamta haka ba. Ina ga ko rigima akan Salatul Fatima baya wuce abu biyu. Abu na farko, kururuwar falalatta. Gaskiya wannan ya kashe mata kasuwa, saboda ba mumunin ƙwarai da zai yadda a ce ga wata kalma da wani ya faɗe ta, ya mafarkinta ya faɗe ta, kuma ta fi Alkur'ani sau 6,000 ko sau shida ko sau kaza, kuma ba manzon Allah ne ya faɗe ta ba, kuma ba shi ya faɗa ta fi Alkur'anin nan ba, wani ne kawai ya cashi faɗi.
Gaskiya al'ummar musulmi ba za su yarda da wannan abun ba. To wannan shine farkon abin da ya sababa rigimar. Kuma kaga ba za a yarda ba gaskiya. A zo ta ture Fatiha, ta ture salati, ta ture kaza, ta ture komai a daraja, ita kadai ce ta tura Qur'anin ma. Da kai Qur'anin ma gara wai ka yi ta. To kaga ba mai yarda da wannan inda yana da hankali. To rigimar farko kenan. Rigima ta biyu kuma wasu kalmomin ne a cikin ta a dukunkune. Eh, shi Muhammadin aka ce alfatihu lima ughliqa, wanda ya buɗe abin da aka rufe. To kaga wanda ya buɗe abin da aka rufe nan ma'anoninsa suna da faɗi. Kar mu je wani Muhammadu ne an rufe annabta ya zo ya buɗe ta, muna ta mai salati. Ko ba haka ba? To wal khatimu lima sabaqa, wanda ya rufe abin da ya wuce. Ah, abin da ya wuce an rufe shi zai sake rufewa. To kakar mu je mu ta kiran wani Muhammadu mai ta abu nan. To waɗannan kalmomin su ma akwai soki burutsu a cikin su. So sai ya zama rigimar in kana so ka takaita ta a biyu, in ka so ka faɗaɗa ta tafi biyun ma. Tunda ya aka yi ta zo ma ai rigima ne. Yaya aka yi ta zo tunda mafarki aka yi a farin kyalle aka kawo ta daga sama. Kaga wannan ma wata rigima ce. So in ka dan bibiyi abin za ka ga cewa rigima akan salatul fati gaskiya ba wai ba abu ne mai sauƙi ba. Amma in banda haka ba, shi salati, lafazin salati ba rigima a kansa. In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ba wani rigima, ka yi salati. Shi sa duk idan an ce Annabi Muhammad sai a ce sallallahu alaihi wa sallam, ai salati ne. An karɓe shi a matsayin salati. Saboda Allah cewa ce sallu alaihi wa sallimu, ku yi mashi salati, ku yi mashi taslimi. Kace Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin, kai salati. To ita ma talbiya haka sahabbai suka ga cewa to ai dai kalmar tauhidi ne da koda Ubangiji da girmama shi bisa tsarkinsa da ƙasaitarsa, sai suke zuwa da lafuzza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin su bai hana su ba. Wannan shi yake nuna cewa abin da suka yi sun yi daidai. So talbiyar da aka jiyo daga sahabbai suna yi, Annabi alaihi salatu wasallam bai hana su ba, to ire-iren wannan talbiyar halattacciyar talbiya ce, karɓaɓɓiya ce da iƙirarin Annabi alaihi salatu wassalam. An gane ko? Walazima Rasul sallama talbiyatahu, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai ya lazamci tasa talbiyar, bai biye su ya karɓi ta wani ba, shi dai yana ta maimaita tasa: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka ya lazamci tasa yake yi. Shi yasa ita ce ma ta zo mana, ita ce wacce ake yi har gobe har jibi. To a nan da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lazimci talbiyarsa, za mu zo mu fahimci ba sau ɗaya ake faɗa ba, ana ta yi ne ana maimaitawa, kuma ana ɗaga murya ga 'ya'ya maza, mata kuma kowa tana yi yadda za ta riƙa ji da kunnanta, ba sai ta yi kururuwa wasu sun ji ba. Amma maza ana son su yi kururuwa. Idan an ɗau harama, to ana son idan mota ne a ji mota ta ɗauka, idan jirgi ne a ji jirgi ya ɗauka. Ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya nace yake yi. Idan an kama hanya za a ci gaba da yi ana ɗaga murya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce afdalul hajji al'ajju wasajju. Hajji mafi falala, hajjin da aka ɗaga murya aka zo da jini, ba fa jinin mutum ba, aka yi hadaya. Hajjin da aka ɗaga murya ma'ana da talbiya, sannan kuma aka yi yankan hadaya, to shi ya fi falala. To za a ci gaba da yin wannan talbiya ana ɗaga murya, amma sai dai tsakanin Zulhulaifa da Makka ya haura kilomita 400. To tafiyar ba mai sauƙi ba ce, ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwan 4 zuwa 5 a hanya.
To a yanzu da ake tafiya a mota daga Zulhulaifa ko daga Madina zuwa Makka, to tafiyar kilomita sama da 400 ne. Akwai gajiya, akwai jin bacci, akwai jin yunwa. To duk lokacin da mutum ya ji ya gaji, sai ya haƙura da yi, sai ya huta. In ya ji yana jin bacci, ya baccinsa, in ya farka ya ci gaba. In yana jin yunwa ya ji ba zai iya ba, ya haƙura sai ya ci abinci ya ƙoshi ya ci gaba. Amma dai da zarar mutum ya ɗau harama, to zai ci gaba da yin talbiya, yana ɗaga murya har lokacin da za a je Makka. Jabir ya ce, Kala Jabir, lasna nanwi illa alhajja, lasna na'rifu al'umrata. Jabir ya ce, ba mu kasance muna niyya ba sai hajji, ba mu zan mun ɗauki niyya ba sai ta hajji. Lasna na'rifu al'umrata, ba mu zan mun san umra ba. Nan ba yana nufin kwata-kwata ba su san umra ba. Yaya zai yiwu bayan shekara ta 6 ma Annabi sallama ya shirya umra aka hana shi, ka zo ka ce Jabir yanzu shekara ta 10 yana cewa ba su san umra ba? So ba yana nufin ba kwata-kwata ba su san umra ba, a'a, ba su san ana iya yin umra a watannin hajji ba. Watannin hajji suna farawa daga na'am Shawwal, Dhulqa'ada, Dhulhijja. Waɗannan watannin a jahiliya idan sun shiga ba a umra. Abin kyama ne, abin aibatawa ne, laifi ne, fajirci ne mutum ya yi umra a jahiliya a waɗannan watannin. Hajji kawai ake. Don haka yadda suka saba ba su san ana iya umra a waɗannan watannin ba, kuma suna ƙarshen Dulka'ada ne. Shi yasa ya ce lasna na'riful umra, ba mu san ana iya yin umra a irin wannan lokaci ba. Ya ce hatta idza atainal baita, har sai da muka je mu ɗaki. Wani ɗaki? Babban ɗaki, ɗakin Ka'aba. Ma'ahu, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Istalamar rukna, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ar-rukun. Nan ar-rukun shine alhajarul aswad, bakin dutse da ke ɗamfare a kusurwar Ka'aba. Wani bakin dutse da ke ɗamfare a kusurwar Ka'aba, wadda ya je ya gan shi ya ga wajen, wadda bai je ba da yana kallon kallo kallo, shine wani farin silba da zaka ga wani ya sa kai a ciki a kallo kallo. Akwai wani ya sa kai a cikin wata farar silba a kallo kallo. To nan ne alhajarul aswad, daga nan ake fara ɗawafi. Kuma a kallo kallon ma zaka ga akwai shi kansa alhajarul aswad ɗin shi kaɗai, ba mutum a wajen, samansa da farar silba, cikin kuma baki yana shining a jikin ɗakin Ka'aba. Wannan shine alhajarul aswad. Wanda kuma yake kallon TV to zai ga wurin da ya fi cunkoso da ɗan sanda a sama ya lankaye kansa da igiya. Galibi masu kallon TV lokacin cunkoso za su ga haka, wurin ba a raba shi da 'yan sanda, kuma suna hawa saman ginin da yake ƙasan Ka'aba ne, sai su haura tsayinsu, sai ya haura na mutane, saboda wurin yana buƙatar tsaro da kulawa, saboda ana rauni kuma har mutuwa ana yi. To wannan shi ake cewa alhajarul aswad. To da muka je mu, inji Jabir, tare da manzon Allah sallama, istalamar rukuna, sai ya taɓa wannan dutse da ake ce masa ar-rukun. Fatafa sab'an, sai yayi ɗawafi zagaye bakwai. Faramala thalathan, sai yayi sassarfa zagaye uku. Wa masha arba'an, yayi tafiya zagaye huɗu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga da su Makka, kai tsaye aka tafi wajen ɗawafi. Kun ga a nan bai ce muku an yi alwala ko an yi kaza an yi kaza ba. Duk wannan zai zo a cikin karatu, hadisin yanzu muke fassarawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nufi wajen fara ɗawafi, shine alhajarul aswad. Daga nan ake fara ɗawafi. Da ya ɗauki ɗawafin, Sai Jabir ya ce mana manzal sama ya yi zagaye bakwai, amma zagaye bakwai ɗin ya raba su biyu. Ukun farko yana sassarfa, shine sauri sauri, gudu gudu, haka ya yi su ukun farko. Sannan da ya kammala ukun farko, sai sauran hudun kuma yi su da tafiya. Kun ga shine bakwai ko? Thumma nafadha ila maqami Ibrahim, sannan sai ya zarce zuwa wani wuri da ake cewa maqamu Ibrahim. Faqara'a, anan sai ya karanta wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, faɗin Allah madaukakin sarki, ku riki gurin sallah daga maqamu Ibrahim. Fa salla raka'ataini, sai yayi sallah raka'a biyu a wajen. Faja'ala al-maqama bainahu wa bainal baiti, sai ya sanya maqamu Ibrahim ɗin tsakaninsa da ɗakin Ka'aba. Shine da aka ji malaman fiqh suna cewa sallah raka'a biyu a bayan maqamu Ibrahim. In ka tsaya a bayansa kamar bayan kamarar nan, yanzu ka sanya kamarar tsakaninka da teburin karatu. To shine ya sanya maqamu Ibrahim tsakaninsa da Ka'aba, kenan yana bayan maqamu Ibrahim. Wa fi riwayatin, wata riwaya, annahu qara'a fi raka'ataini, ya karanta a raka'o'i biyun qul huwallahu ahad da kuma qul ya ayyuhal kafirun. Da yayi Fatiha raka'a farko yayi qul ya, yayi Fatiha raka'a ta biyu yayi qul huwa. Kar ku ga a karatu an fara da qul huwa, a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gabatar da sura mai tsayi ne akan gajeruwa, yana kuma gabatar da sura ta sama ne akan ta ƙasa a cikin sallah. Don haka sai ya gabatar da kulliya sannan yake kul huwallahu bisa sunnarsa ta karanta su a cikin sallah. Ma'ana in yayi Fatiha a raka'a ta farko, yayi Fatiha sai yayi kulliya, raka'a ta biyu yayi Fatiha sai yayi kul huwallahu. Thumma raja'a ila rukun, sannan sai ya dawo wannan gurin da ya fara dawafi, wannan rukunin Alhajarul Aswad, wastalamahu, sai ya sake taɓa shi. To daga nan ina zai yi? To mu anan za mu dakata, sai idan Allah ta'ala ya kai mu sati sai mu ga kuma ina ya nufa daga nan. Amma dai wato koyarwa ta kankama daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu. Abin da muka yi daidai, Allah ta'ala ka tara mu a cikin lada. Abin da muka yi kuskure, Ubangiji Allah ta'ala ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.